Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na 5. Washe gari da sassafe Small Mama ta tashi, saboda flight ɗinta ƙarfe 7:30 ne. Da sauri ta kimtsa kayanta, tana gamawa ta kira Hajiya Abida a waya, saboda ɗakin Alhaji ta kwana, tunda yana gari. Da muryar bacci ta ce mata, ba dai har kin gama ba? Ta ce, i wallahi anty, ni kam sauri nake yi saboda ba na son na rasa jirgin. Akwai program da za a yi yau. Hajiya ta tashi ta isa ɗakin tana cewa, to direba zai kai ki kenan ko dai mutumin ki Aiman? Small Mama ta ce, gara dai direba, saboda na san bai tashi ba yanzu. Hajiya ta ɗauki wayarta ta kira direba, ya ce to bari ya ɗan goge motar da sauri. Small Mama ta shiga ɗakin Khadija ba ta ganta ba, don haka ta yi tunanin ko tana aikin gidan nan. Ta duba kicin ko tana wanke-wanke, ba ta ganta ba. Can ta duba ɓangaren Hajiya ko tana shara, nan ma ba ta nan. Ta fito tana, ina yarinyar nan ta shiga da safe haka ne? Sai ta hango ta a balkoni ta zabga uban tagumi. Da sauri ta isa wurin tana, wai lafiyar ki kuwa Dija? Da tagumi da safe haka? Khadija ta juyo a firgice ta ɗan gaishe ta. Ta ce mata, to ni na yi tafiya. Za ni Maiduguri bikin ƙawata. Khadija ba ta ji daɗi ba sam. Ta dai daure ta ce mata, Allah ya kai ku lafiya ya kuma tsare. Amma za ki sha hanya. Small Mama ta ce, da jirgi za ni ma. Bai kai awa ɗaya ba. Khadija a zuciyarta ta ce, jirgi ma za ta bi. Ni da ban taɓa ganin kalarsa ba ko a mafarki. Small Mama ta katse mata tunanin ta ce, to sai an jima, ki kula fa. Ta juya da sauri tana kiran Anta Abida da ta shiga sanar ma mijinta tafiyar. Ya fito da kuɗi masu yawa ya bata wai na manne. Khadija dai zaune take a nan balkoni tana tunanin barin zuwa makaranta da ta yi, da kuma kewar mamanta. Son ganin 'yan uwanta da dai tunanin duniyar nan, irin halin ko in kula da babansu ke masu. Bata san lokaci ya wuce sosai ba. Ga wanke-wanke can na jiran ta, ga shara, ga mopping da sauran ayyuka. Daga sama ta ji Hajiya Abida na ƙwala mata kira kamar za ta fasa mata dodon kunne. Da gudu ta isa wurinta, nan Hajiya ta yi mata faɗa sosai. Tana famar yi mata masifar ta bar mata wuri kaca-kaca. Khadija tana ɗan kuka ta kama hanya za ta wuce kicin, kan tana ƙasa. Ta ci karo da Aiman, ya yi mata rashin mutunci da warning ɗin ta ƙara sake ta haɗa hanya da shi, kamar dai yadda kuka karanta a fejin farko. Tun ranar dai Khadija tana ganinsa take canza hanya, ba ta bari ko da wasa su haɗu, saboda nemar ma kanta sauƙi. Tun da Small Mama ta wuce Khadija ta shiga wani irin hali, sam tasu bata zo ɗaya ba da Hajiya Abida. Masifar yau daban ta gobe daban. Abin da ke sa Hajiya masifa shine sanyin jiki irin na Khadija, da kuma rashin yin abu idan ba a ce mata ta yi ba. Da Khadija za ta zama mai son aiki sosai, da Hajiya ba za ta taɓa yi mata faɗa ba. Saboda Hajiya tana da tausayi gaskiya, amma akwai masifa. Kuma idan kai mata abin da take so to fa ba za ta taɓa yi maka masifa ba. Khadija kuma ba ta wani saba aiki ba a gidansu, shi yasa ko da ta zo gidan Hajiya ba kowane irin aiki take iyawa ba. Shi yasa ake jin su da Hajiya kullum. Da Khadija ta lura da irin masifar da Hajiya ke mata kullum, ta ɗau alƙawarin koyon aiki da sauri, ko don a zauna lafiya, saboda yarinya ce da ba ta son hayaniya. Tun daga ranar take iyakar ƙoƙarinta, amma ina, faɗan na nan, saboda ba ta iya sauran abubuwa ba har yanzu. A haka dai take daurewa da faɗan Hajiya. Iyakaci idan Hajiya ta gama ta shiga ɗaki ta yi kuka har ta gaji, ko ta ɗauki Ƙur'ani ta yi ta karatu, ko za ta samu sauƙi. Alhaji kam idan sun haɗu da Khadija ma Fullanci yake mata ya yi mata wasa, ba wai yana jin yaren ba ne sosai, yana dai ɗan jin wani, duk da mahaifiyarsa Fulanin Misau ce. Da Khadija tana aiki da sauri da Hajiya ba za ta rinƙa mata faɗa haka ba, saboda masifa kawai Hajiya take da shi, amma tana da masifar tausayi, domin ko yaranta ba ta ƙyale su wurin masifa. Ita kuma Khadija haka Allah ya yi ta, kuma irin aikin da take yi a gidan Hajiya ba ta taɓa irinsa a rayuwarta ba, duk da ta shiga halin rayuwa iri-iri, amma gaskiya ba ta cika aikin gida ba ko da take gidan babanta. Wanke-wankensu da ba shi da yawa sai sharar falonsu da ba wani girma sosai yake da shi ba. Wanki dama baya mata wuya, tunda kayan nata ƙwaya nawa ne, haka na mamanta ma. Su Abdul suke wankin su can riga da ta zauna kuma kowa wankinsa yake. Inna Kulu kam ba ta ƙaunar Khadija ta taɓa mata aiki dama.
Gidan Hajiya kuma ga shegen girma, mopping kaɗai ma ya ishe ta. Ga shi kullum take share ɗakin Hajiya, ɗakin su Samra da falo guda huɗu kuma duk manya, kasancewar Hajiya na da falonta, sai na su Samra. Ga general falo, sannan guest falo. Side ɗin Alhaji Hajiya ke sharewa da kanta. Tana da tsananin kishi, ba ta bari 'yan aiki su shiga, ita take gyarawa kullum ko da baya gari. Hajiya Abida mace ce mai tsaftar gaske, shi ya sa Khadija ke jin jiki domin ko wuri bai yi datti ba sai Khadija ta gyara. Ita kuma Khadija gani take mugunta ne, bata san ba haka ba ne. Fannin girki kuma Khadija bata wani iya abincin zamani ba, to ba yi ake a gidansu ba ballantana ta iya. Ta ya ma suke samun abincin? Shi yasa take yawan samun matsala da Hajiya. Hajiya kuma ta fi son masu aiki da suka san kan komai, saboda ba ta son dogon surutu. Masifar ta ba ta wasa ba ce, shi ya sa ma ba ta zuwa aiki, saboda yadda 'yan wurin aikin ke saka ta magana. Zaune suke a falonta ita da mijinta sai Aiman da ya shigo daga baya suna ta hirarsu hankali kwance. Can Hajiya ta ce su Samra sun kira fa ɗazu wai sun kusa dawowa hutu. Aiman ya ce kai yaran nan akwai son gida dai, duk su dawo su ishi mutane da magana. Alhaji ya ce to ina ruwanka tunda ba kai za su dama ba. Hajiya ta ce a to ni kam mom da kin ce masu su tsaya yau. Ko da yake na ji kewar Samra wallahi. Hajiya ta ce ai ko ta ce saboda kai ma za ta dawo. Saboda Samra ta yi insisting su tsaya yin summer amma Samra ta ƙi. Aiman ya ce ɗanki ma ya kira ni, wai shi kam ba dawowarsa yanzu ba. Hajiya ta ce eh na kira sa ɗazu wai sai nan da wata 2. Alhaji ya ce kuna ta hirar yara ya na ji ba ku maganar autata ne wai. Suka yi dariya dukkansu. Aiman ya ce idan ta yi hutu ma barinta za a yi a can makaranta ta zauna da masu gadi. Tunda rigima take mana idan ta dawo gida. Ya girgiza kansa yana ɗan murmushi ya ce sam Minal ba ta son ta wuce shagwaɓa ba, amma kullum ƙaruwa abin yake. Baban ya ce ka ji min ikon Allah, to ina ruwanka ne wai? Kowa da za ka sa man kai ma ka yi ka gama. Aiman ya ce amma bai kai na yarinyar nan ba. Hajiya dai murmushi ta yi ta ce ya ƙyale mata autarta don Allah. Suka yi dariya dukansu. Hajiya ta ce hutunsu kam da saura. Suna cikin hira Hajiya ta ce bari ta ɗan yi wa baban Minal farfesun naman rago. Alhaji ya ji daɗi sosai kuwa ya ce na gode sosai Maman Minal. Allah ya bar mu tare. Aiman ya kalla maman ya ce mom ni ma zan ci. Ta ce idan ka yi zuciya ka yi aure matarka ta yi maka. Ya ɗan sosa kansa ya ce mom ke dai ba ki gajiya da maganar auren nan. Alhaji ya ce to zama za mu yi muna kallon ka kenan har mu mutu ko? Aiman ya ji wani iri ya ce insha Allah zan fito da mata nan ba da daɗewa ba. Mom da Dad sun ji daɗin maganarsa sosai. Barin ma mom ɗinsa da ta matsu ya yi aure. Aiman dai ya faɗi haka ne don ya kwantar musu da hankali, amma baya ƙaunar ɓacin ran mahaifansa. Ba shi da ra'ayin aure yanzu gaskiya, asali ma mata ba su gabansa. Hajiya ta isa kicin ta ga Khadija tana goge kan gas. Ta ɗan ji daɗi, ganin wannan ne lokaci na farko da yarinyar nan ta yi aiki ba tare da ta ce mata ta yi ba. Khadija ta gaida Hajiya ta amsa mata da ƙyar. Sannan ta ce ta fito da kayan miya daga firij ta daka mata. Khadija ta fito da shi ta fara dakawa a hankali. Yanayin dakan ya ɓata ma Hajiya rai. Ta ce mata wai ke yaushe za ki koyi yin abu da sauri ne wai? Na fara gajiya da halinki wallahi. Khadija dai kanta na ƙasa ta ci gaba da dakan. A haka har ta gama Hajiya ta haɗa farfesun ta ɗibar ma Khadija nata. Sannan ta ɗauki nasu ta wuce falo. Ƙamshin farfesun duk ya cika ko'ina. Alhaji ya matsu ya ji shi a bakinsa. Sai da suka gama ci sannan Hajiya ta ce bari ta kira 'yar aikin nan ta kwashe kwanoni. A take yanayin Aiman ya canza, duk sai ya wani ɓata rai. Baya ƙaunar ganin 'yan aiki ko kaɗan. Tun ranar da ta buge sa ma bai ƙara saka ta a ido ba, kuma hakan ya fi masa, saboda haka kawai ya tsani yarinyar. Alhaji ne ya ce, "Oh, wai 'yar Fulanin nan, ni na manta da ita a gidan nan. Sam ba ta son shiga mutane." Hajiya ta ce sai son sa ni magana ba, yarinyar akwai sanyin jiki, komai a hankali take yi. Ni kuma ka san ba na son haka ko kaɗan. Aiman ya ce, "Mom to ni ki kore ta ma kowa ya huta wallahi." Alhaji ya ce masa a kan me? To babu inda za ta je na faɗa maka. Yaro kenan baya ƙaunar masu aiki. Haka Furera da ta yi aure ma ka addabi yarinyar nan da yawa.
Shi ya sa ta yi saurin fito da miji sabida ta bar gidan nan kawai. Alhaji ya ja tsaki. Aiman ya shiga ba su haƙuri. Can Alhaji ya ce, "Dama cewa ka yi za ka yi kwana 3 kawai. Yau kusan sati kenan, to ka shirya gobe ka wuce." Aiman bai so ba. Ya yi regretting maganar 'yar aikin nan amma sai ya yi maganinta. Ya miƙe yana ci gaba da ba Alhaji haƙuri, amma ko kallo bai ishe shi ba. Da sauri ya wuce ɓangaren sa kar ya haɗu da yarinyar. Tunda ya ji Mom na kiranta yana shiga part ɗinsa. Khadija ta shigo falon da fara'arta ta gaida Alhaji. Ya amsa yana mata wasa da Fullancin nan nasa. Hajiya ta ce mata ta kwashe filet ɗin maza ta wanke su, kuma kar ta bari ta shigo kicin ɗin nan ta same ta tana kan filet ƙwaya ɗaya. Khadija ta juya ta wuce kicin ta wanke su a hankali yacce ta saba. Aminatu dai ana can riga, jira take idan wata ya kai ƙarshe, ta samu ta je karɓo kuɗin aikin Khadija. Daga nan ta ga yarinyar ta da take kewa sosai. Su Abdul suna nan suna karatunsu kuma alhamdulillahi suna ganewa. Ibada kam suna kai har gobe. Maman Yasir bata san da aikin Khadija a gidan Alhaji Umar ba har yanzu. Kasancewar har yau bata ma samu zuwa ganin gidan ba. Mariya tana nan da halinta, ba ta da niyyar barinsa har yanzu. Alhaji Ismail ko ya zama abin tausayi, kuɗinsa sai cinye masa Mariya ke yi. Washegari da rana Aiman ya shirya zai tafi. Har ya fito da motarsa ma sai ya haƙura, wurin babansa ya nufa. Ya sallame sa tare da masa fatar Allah ya kiyaye. Sai ya ce wa baban, "Dad, ina Mom ne? Ba ta ɗakinta? Na ɗauka tana nan ne ma." Sai Dad ɗin ya ce, "Wai ta je kawo min kunun ayar da ta haɗa ne fa." A take ya ce, "Ok, bari na bi ta kicin ɗin, sabida sauri nake yi kar na yi dare." Da saurinsa ya sauko yana, "Mom, ina kike ne?" Jin shiru ya sa ya shiga kicin. Hango bayan mutum ya tana daga tsaye tana slicing albasar da Mom za ta yi miya da ita. Sanye take da rigar da Maman Yasir ta ɗinka masu da su Suhailat. Atamfa ce 'yar sufa amma tana da kyau matuƙa. Yana ɗaya daga cikin kayan Khadija masu kyawu. Riga da siket ne ya kama ta, saboda hips da baya da take da shi. Rigar ma ta kama ta sosai. Ta ɗaura ɗankwalin kuma ɗinkin na zamani aka yi masu. Ba ta san da mutum a wurin ba, ta juya za ta ɗauko abin da za ta rufe albasar. Kafin Hajiya ta hau ta da faɗan barin mata abu a buɗe. Kawai ta ga mutum a bayanta. A nan ya sake ƙare mata kallo sosai. Ganin yadda boobs ɗinta suke a cike ga bayanta masha Allah daidai tsayinta da fatar jikinta kamar ba 'yar aiki ba. Da sauri Khadija ta juya baya saboda ba ta manta da warning ɗin da ya yi mata ba. Ya ɓata rai ya ce, "Wai ke meye kike yi a kicin ɗin nan ne? Duk sai kin gama saka hannun ƙazantar nan naki a filet ɗin da mutum zai ci abinci?" Ya yi tsaki. Mom ma dai da kwashe-kwashenta. Ya rinƙa surutai yana kushe Khadija har ya wuce neman uwarsa. A falon da ke kusa da kicin ɗin ya iske ta tana son shiga kicin. Ya ce, "Ina kika shiga ne, Mom? Ina ta neman ki tun ɗazu." Mom ta ce, "Tana guest room tana canza bedsheet na gadon da ke ɗakin, duk ya yi ƙura." Aiman ya ce, "Da irin aikin nan kike saka yarinyar nan akan aikin kicin? Ba na so tana taɓa filet da sauran kicin ɗin kayan da muke amfani da su a kicin gaskiya." Mom ta ce, "Kai dai ka fiye iya yi. Ai yarinyar tana da tsafta, matsalar ta dai sanyin jikin nan nata. Sam ba ta abu da sauri." Ya ɓata rai ya ce, "To ni kam na wuce Mom, sai na shigo kuma insha Allah." Ta yi masa Allah ya tsare sannan ta shiga kicin. Small Mama ƙanwar Hajiya Abida dai sun gama biki ta tsaya gidan sistan Mom ɗinsu a nan Maiduguri. Sun shirya sosai da mijinta har ya fara maganar mai da ita gidansa. Yau Khadija ta cika wata 1 da sati 1 a gidan. Ta saba da yanayin aikin gidan already, tana iya ƙoƙarinta ta ga tana yin komai da sauri saboda masifar Hajiya. Akwai wasu masu aiki a gidan kuma mata, amma ko a fuska sun girma Khadija sosai. Su dai aikin su dafa ma sojoji abinci, sai kuma kula da share harabar gidan da kuma sauran ayyuka na sauran ɓangarorin gidan. Ba su zuwa ɓangaren su Hajiya saboda Hajiya ba ta so, shi ya sa suka kiyaye. Khadija kaɗai ke da ikon shiga ɓangarenta tunda a can take aiki. Khadija na zaune a ɗakinta da Ƙur'ani a hannunta tana tilawa. Ta ji Hajiya na ƙwala mata kira. Da sauri ta ajiye Ƙur'anin, a tunaninta wani laifin ta yi. Isar ta ke da wuya ta iske mamanta zaune a kujera da wata koɗaɗɗiyar atamfarta red da black da wani fulawa a jiki. Da gudu ta faɗa jikin maman, Hajiya dai sai harare-harare take.
Ganin maman da irin wannan shigar. A zuciyarta ta ce ƙauyawa kawai. A fili kuma ta ce ma Khadija sai ki shiga ki kawo mata lemu da abinci ko? Kin wani ƙanƙame ta kamar wacce ta shekara 10 ba ta ganta ba. Ashe kin iya abu da sauri. Da abu aka ce ki ɗauko da a hankali za ki rinƙa tafiya.
Amma da kika ga mamanki ai kin ruga kamar wacce ke tseren gudu. Aminatu dai dariya ta yi a zuciyarta ta ce kai wagga mata akwai masifa gaskiya. Hajiya ta ce ni dai na haura sama, bari na faɗa ma Alhaji kin zo. Aminatu ta ce to na gode ƙwarai. Khadija kuwa da ta rasa inda za ta sa kanta don murna, da sauri ta ɗauko lemu da table water ta ajiye wa mamanta, sannan ta ɗebo mata shinkafa da Hajiya ta girka.
Maman Aminatu dai sai kallon abincin take ta ji daɗi gaskiya, yacce Khadija ta ƙara wani fresh. Ta ji daɗin haka sosai sannan ta ci abincin. Sai da ta gama sannan ta dubi Khadija ta ce mata ina fatan ba ki samun matsala da mutanen gidan nan. Khadija ba ta ɓoye mata komai ba ta ce Hajiya ba ta da wani matsala gaskiya, sai dai masifar tsiya. Aminatu ta yi mata faɗa a kan rashin saurin aikinta. Ta ce mata idan tana so ta ji daɗin gidan nan to fa dole ta koma yin abu da sauri. Khadija ta ce insha Allah za ta canza. Sannan ta fara yi wa maman maganar karatunta a kan son ci gaba. Aminatu ta ce anya zai yiwu kuwa yadda na ga fuskar matan nan? Amma dai bari ta fito sai na ji duk abin da za ta ce. Sun sha hira sosai Aminatu ke ba ta labarin zuwanta gidan Maman Yasir da ta yi last. Ta tambayi ina Khadija. Sai ta faɗa mata gaskiyar magana akan tana aiki a wani gida, amma ba ta faɗa mata nan ba ne. Ta kuma faɗa mata yacce ran Maman Yasir ya ɓaci sosai, har ta ce dole sai kin bar aikin nan ki dawo ki zauna a gidanta, tunda su Suhaila na nan. Da ƙyar dai Aminatu ta yi wa Maman Yasir bayani sannan ta haƙura amma ba don ta so ba. Khadija ta ce Allah sarki Maman Yasir. Allah ya saka mata da Aljannatul Firdausi. Aminatu ta ce amin. Hajiya suka hango tana saukowa da Alhaji a bayanta. Aminatu ta duƙa har ƙasa ta gaishe sa, sannan ta koma ta zauna. Alhaji na ta jan Aminatu da hira tana amsa masa. Hajiya ma ba ta damu da hirar ba, tana waya ne ma da mamansa. Sai da Aminatu ta jira har ta gama sannan ta ce, dama tana son magana da Hajiya ne akan Khadija. Ko za su ɗan shiga daga cikin? Hajiya ta ce ba damuwa ta faɗa a nan kawai. Khadija dai na kusa da mamanta ba ta ce komai ba. Tana zaune a ƙasa tana wasa da yatsun ƙafarta. Aminatu ta ce dama akan maganar karatun Khadija ne. Ta fara har ta yi nisa kuma tana sha'awar ci gaba. Shi ne na ce bari dai na zo da kaina in faɗa muku. Idan kin yarda ko cikin kuɗinta sai a rinƙa ba ta kuɗin makarantar. Hajiya dai shiru ta yi ta so ta yi masifar nan nata. Amma ganin idon Alhaji ya sa ta yi shiru. Sai da ta nisa sannan ta ce gaskiya ba zai yiwu tana aiki tana makaranta ba. Sai dai ku zaɓi ɗaya ina gani. Alhaji ya katse mata maganar ya ce ya za ki faɗi haka Maman Minal? Tunda yarinyar tana sha'awar komawa makaranta ai ba wani abu ba ne. Wannan tunani ne mai kyau. So a bar ta ta ci gaba da karatunta kawai. Hajiya ba ta son ɓacin ran mijinta ko kaɗan. Sannan kuma tana girmama shi, shi ya sa ta ce to shi kenan ba komai Baban Minal. Ya kalle ta ya murmushi ita ma ta yi masa. Can Hajiya ta ce amma dai kin san dole za ki rinƙa tashi da sassafe ko? Saboda ki kammala komai da wuri kafin ki tafi makaranta. Aminatu ta ce ai dolenta sai ta gyara ko'ina kafin ta tafi makarantar. Hajiya ta ɗan ji daɗi sannan Alhaji ya ce akwai wata private school a nan bayan gidan nan sai a sa Malam Isa mai kula da sauran ma'aikatan gidan ya tambayo kuɗin registration ɗin. Gobe idan Allah ya kai mu daga nan sai a siya mata jaka da takalma da sauran kayan makaranta. Aminatu ta ce Alhaji ai kuɗin aikin nata ba zai ishe mu kai ta makarantar kuɗi ba, gara dai na gwamnatin zai fi, tunda a can ta fara ma. Ya ce kar ki damu malama duk zan biya kuɗin kuma ba za a taɓa cire ko ƙwandala ba cikin kuɗin aikinta. Ji kawai suka yi Aminatu ta fashe da kukan murna, Khadija ma haka. Suka ji ta tana ta godewa Alhaji har ya tashi ya haura ɗakinsa. Hajiya dai ko a jikinta saboda kashe kuɗin da Alhaji ke yi wa mutane bai taɓa damunta ba. Tunda dai in dai kuɗi ne tana da shi kuma kuɗin gidan kuɗi ta tashi. Ballantana kuɗi ya tsole mata ido. Kuma kowane wata Alhaji yana ba ta kusan miliyan. Wai tunda ta ajiye aikinta zai rinƙa biyan ta kowane wata. Shi ya sa don ya kashe ma wani ba komai ba ne a wurinta. Ballantana ma cikin kuɗin ta tashi.
So wannan ba wani abu ba ne. Ita dai a yi mata aiki shi ne kawai. Aminatu ta yi ma Khadija faɗa sosai mai shiga jiki akan ta rage sanyin jiki. Ta dage ta yi wa Hajiya aiki tunda abin da ya kawo ta gidan kenan. Khadija ta ɗau alƙawarin faranta mata. A haka Malam Isa ya tambayo registration fee ɗin. Alhaji ya biya komai sannan aka siya mata komai na buƙatar makarantar. Normal private school, ba wani irin masu tsadan nan ba ne, amma ana koyarwa sosai. Tun ranar da Maman Aminatu ta bar gidan Khadija ta canza yanayin aikinta. Ta ɗan fara aikinta cikin sauri ba laifi. Hajiya kanta ta ga canji a wurin Khadija, kuma ta ji daɗin hakan, amma ba ta nuna ma Khadijan ba. Ranar da Khadija za ta fara zuwa makaranta da asubahin fari ta tashi don murna. Ta gama aikinta da wuri sannan ta yi wanka ta saka yunifom. Ta yi kyau sosai cikin yunifom ɗin. Riga da siket ne ya ɗan wuce gwiwa, sai ƙaramin hijabi wanda musulmai ke sakawa. Da ƙafa take zuwa tunda ba nisa da gida. Ƙarfe 1:30 ake tashin su, masu lesson kuma sai ƙarfe 3:30. Khadija kam ba ta lesson, ana tashi take tafiya gida, ta hau aikin gidan. Ta mai da hankalinta sosai wurin aikin gidan gaskiya, haka na makarantar ma. Har mamaki abin ke ba ma malaman. Ta shigo SS2 second term amma ƙoƙarinta kamar wacce ta fara tun first term. Tunda Khadija ta mai da hankali wurin aikin gidan, suka ɗan fara shiri da Hajiya. Rabon da a ji masifar Hajiya a gidan an ɗan jima. Sanye yake da wando blue jeans, sai riga da ta kama shi ita ma blue, an yi rubutu mai red colour a top ɗin. Ya sa flat slippers ɗinsa irin na maza, baƙi mai kyawun gaske, hannunsa kuma riƙe da iPhone 7. Ya bar Block A za shi gaida friend ɗinsa da ke Block C, a nan cikin NNPC Towers. Ayman chocolate colour ne irin waɗanda su ba baƙaƙe ba su kuma ba farare ba ne. Yana da tsawo amma madaidaici. Ya hau lifta sai ya tafi can inda abokin nashi yake.
So masu saurare,